يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in har kun tsara dokokin Allah, kun sanya hijabi tsakaninku da azabar Ubangiji, ya ja'al lakum furqanan, to Ubangiji ta'ala zai sanya muku mafita, shine furqan. Wato malaman da suka yi wannan fassara sun alakanta wannan aya ne da ayar da ke cikin suratul talaq ko kuma suratul nisa'i sughra, wato da Ubangiji ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nan ma in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, yani makhrajan. In har kun tsare dokokin Ubangiji, kun kiyaye dokokinsa, yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku mafita daga cikin kowane irin kunci da za ku iya samun kanku a ciki. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan kuma zai kankare, zai suturce sayyi'atikum, laifukanku, wa yaghfir lakum, kuma ya muku gafara. Lafazin takfiru sayyi'at da wato shi madda ta kafara duk inda take a cikin larabci ko alqur'ani tana nufin as-satru, suturce abu, abu na ɓoye sai a rufe shi. Yukaffir ankum sayyi'atikum, ga ayyukan barnan a fili sai Allah ya suturce su, an gane ku. Wa yaghfir lakum, kuma lafazin wato ghafara, wannan madda ta ghainun da fa'un da ra, ita ma duk inda ta zo a cikin larabci ko a cikin alqur'ani abin da take nufi lulluɓe abu, ɓoye abu. Da haka idan ta ghafara yaghfiru, ma'ana ya rufe ko yana rufewa. Daga nan aka samu al-mighfar da aka ce a cikin hadisi manzon Allah ya shiga Makka a ranar da aka yi fatahu Makka wa alaihi wa ala ra'sihi al-mighfar. Wato mighfar shine hular kwano ko kace kwalkwali a Hausa tsantsa, ma'ana abin da yake suturce kai ko da an sare ka da takobi ba za a samu kanka ba, don saboda kwano ne ko kuma ƙarfe ne, wato idan an harbe ka da mashi ma duk ba zai maka lahani ba. Kaga dai hular kwano kenan. Kaga al-mighfar, kaga ai mimin kawai aka kara, amma ghainun da fa'un da ra'un din suna nan. Kaga mighfar abin da ke suturce kai. Da haka yukaffir ankum sayyi'atikum, yana lulluɓe kurakuranku, wa yaghfir lakum, ya suturce su, wato kamar taukidi ne, domin al-ghufran din shine dai at-takfir. Ina fata an fahimta. Wannan ya zama at-tawkidul ma'anawi kenan. Tawkidul ma'anawi a larabci shine a ƙarfafa lafazi da wani lafazin mai irin ma'anarsa, amma da at-tawkidul lafazi ne shine sai a kawo lafazin guda biyu, wato a faɗe shi a sake maimaita shi. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga wannan tawkidul lafzi kenan, takrarul lafzi marratan ba'da marra, hayhata hayhata limatu adun. Kaga lafazin da aka maimaita. Amma at-tawkidul ma'anawi ko shine sai a kawo lafazi sai a kawo mai irin ma'anarsa dan ya karfafi na gaban, ya karfafi na bayan, na bayan suna tare da na gaban ta fuskar ma'ana. Yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadl azim. Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne. Ina ganin ko ban tsaya ba ya kamata ku ce tsaya haka, saboda duka na sauka ne minti 30 kafin fara tafsirin nan. Saboda haka sai mu dakata a nan gurin. Ubangiji ta'ala ya sa ya zanto mabudin alkhairi dangane da abin da.